Babu wani rahoton yunƙurin kashe AM Yarima, kamar yadda kakakin 'yan sandan birnin tarayya Abuja, wato Josephine Adeh, ta wallafa a shafinta na X. Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja sun ja hankali kan wasu wallafe-wallafen labarai da ake yi a kafafen sada zumunta kan batun zargin cewa ana yunƙurin, ko kuma ce muku an yi yunƙurin kashe wannan lieutenant ɗin, wato AM Yarima, da inda rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta faɗi cewar ba a samu wani rahoto daga ɓangaren su a duka faɗin birnin tarayya Abuja ba wanda yake gwada cewa an yi yunƙurin kashe wato Lieutenant AM Yarima, inda rundunar 'yan sandan dai suka ƙara shawartar jama'a da su yi watsi da wannan al'amura wanda yake ba gaskiya ba, sannan kuma a guji yaɗa ƙarairayi akan labarin da ba shi da tabbas a kafafen sada zumunta, domin yaɗa abin da ba shi da tabbas ka iya haifar da firgici a tsakankanin al'ummar, inda rundunar ta ƙara da kira da cewa jama'a cikin tarayya Abuja da su kasance cikin taka tsantsan, sannan kuma da zarar wani abu ya faru, so ga nambobin waya nan da za a iya kira kamar yadda kuke gani. A ƙarshe dai, idan ba ku manta ba, gidan jaridar Vanguard shi ya wallafa wannan labarin cewar fa sun samu rahoto wanda yake gwada cewar an yi yunƙurin ganin bayan rayuwar AM Yarima a jiya kenan, misalin ƙarfe 6:30 na yamma, da inda daga bisani bayan na duba shafin AM Yarima na gano yayi wannan sabon posting ɗin, amma bai ci komai ba. To a ƙarshe dai, ta ɓangaren ko mutane suna nan suna fara yaɗa cewa jaridar Vanguard bai kamata a ce tana yaɗa abubuwan da bata da tabbas ba. Yanke muku labarin nan da ya koma gajere daga bakin SP Josephine Adeh, ta wallafa cewar ba to waɗannan labarai ga baki ɗaya da ya faru ba su da rahoto ko da guda ɗaya, amma da zaran an samu wata matsala to za a iya kiran waɗannan lambobi da kuke gani a ƙasa, gashi nan, emergency ne. So Allah subhanahu wataala ya bamu zaman lafiya da kwanciyar hankali a duka Najeriya gabaki ɗaya.